Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Labarin ban dariya da nishaɗantarwa. Wani yaro ne yana aikin kanikanci, kuma gidansu kusa da maƙabarta yake. Kullum in zai dawo daga wurin aiki da daddare, sai ya tare mai kabu-kabu. Suna zuwa wurin maƙabarta, sai ya ce ma mai mashin, "Bari in amso maka kuɗinka." Sai ya shiga maƙabarta, sai mai mashin zai ji tsoro ya gudu. Kullum haka yake yi. Wata rana yana zuwa da mai mashin sai ya ce, "Bari in amso maka kuɗi." Sai mai mashin ɗin ya ce, "Mu je tare don kar ka gudu." Suna shiga sai yaron ya rinƙa tunani ya zai yi ya gudu. Kawai sai ya ce, "Bari in ƙara tsoratar da shi ko zai gudu." Sai ya yi wurin wani tsohon kabari, sai ya ce, "Kai Shamsu, ara min naira 70 in sallami mai mashin, da safe zan baka." Faɗin haka ke da wuya, sai suka ga hannu ya fito daga cikin kabari da naira 100 tare da cewa, "Ga shi ka kawo mini canjin naira 30, ni ma ban da canji." Tsakanin mai mashin da yaron, wa zai riga fita cikin maƙabartan? To amsa ta rage gare ku masu sauraro.